Ce billahi allazi la ilaha illa an kaɗa shi da ƙasa irin wanda ba a taɓa yi ba Gana ba. An yi ko ba a yi ba? Yanzu aka tsakanina da shi kullum akwai sako. Ai ya ce shi shege ne, yana da power, ya fito kuma ya gwada power. Ya abin da zai maganar saboda ku na yi tun da kuka understand na ban son komi wurin ku, yi aikin don justice muke Gana. Kuma Gana nan muna da freedom of worship. In za mu yi sallan mu, kai in ji an ce wasu sun bribe polisai ko sojoji su zo su disturb mu, to mun zauna lafiya da ku. In kun yi ƙoƙari kuka bari aka understand haka, mu zauna lafiya da ku. Wallahi yau na ce mutum ya mutu, ya mutu. Ba kana da rai kake rigima a voting ka ka zama head of state ba, ko a sa maka riga kai soja ne, kai army ne, ba shi ba ne. Shi yasa na faɗi ko don ku understand muku waye musu kai. Allah kuma ya sa ya yi amfani, Allah kuma ya kiyaye. Ni ban ce ku take wani action ku yi wani abu ba. Daga yau gwamnati ya understand freedom of worship na ya affect kowa. Freedom of movement, in dai ba wani za ka cheat ba, ya affect kowa. To amma in za mu yi sallah, wasu sun je sun bribe su zo su cuce mu. In za mu yi wazifa, in za mu yi mauludu, wasu sun je sun bribe. Ga gwamnati, power na hannun shi, ga masu right komi, ban ji an ce wani abu ba, to ba a zaman lafiya. Iyakan magana na da kuke, ashe an zauna lafiya tukunna a gwada ni ne head of state, ni ne kuma na zamanto minister of defense, ni ne na zamanto minister of kaza wa kaza. Tun ba a zauna lafiya. Kuna da strong.